To, assalamu alaikum masu kallon barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Na'am, to gafata malam, kusan an yi mana, ko in ce kafin mu je ga tambaya ta gaba, masu kallon mu kusan yanzu zai zama layi a buɗe yake saboda ba da shawarwari ko tambayoyi, insha Allah muna sauraron ku. To kafin mu je ga amsa waya wacce za su bugo, gafata malam, kamar yadda aka faɗi cewa akwai mustahabobi ga ita wannan sallah ta Idi.
To.
To haka zalika akwai abubuwan da ba a so mutum ya yi ba kamar makaruhi ko haram.
Na'am. Yauwa, sai akwai abu kafin wannan da ba mu faɗa ba.
Na'am.
Idan ita wannan sallah ɗin za a yi ta jam'i ne, to bayan an idar da sallah akwai huɗubobi guda biyu.
To.
Yauwa, idan har a jam'i za a yi ta, bayan an idar da sallan nan akwai huɗubobi guda biyu da za a yi.
Kamar ta Juma'a kenan.
Kamar yadda ake huɗubar Juma'a. Wato mutum mai limamin ko kuma mai huɗuba ɗin zai alhamdulillahi rabbil alamin, wato ya gode wa Allah da kuma yabo ga Allah.
Eh.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu, irin wannan.
Eh.
Yawwa, yi wannan, sai kuma ya salati Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Eh.
Sannan kuma ya usikum bi taqwallah. To a nan wajen wasiya da taqwa din ana sanya tattauna mas'aloli na yau da suke damun al'ummar musulmi.
Eh.
Wani hali musulunci yake ciki, wace al'umma, wani abu ake ciki, ya yi magana akan zakatul fitr da sauransu irin waɗannan abubuwa ɗin.
Haka ne. Haka ne.
Sannan kuma abu na gaba ya karanta sura ya karama kamar qul huwallahu ahad ko inna a'tainakal kautsar. Abu na gaba sai kuma ya da Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat.
Eh. Eh.
Yawwa, in yi wannan sai kuma ya dan zauna ya dan karanta addu'a wacce sai ya karanta, sai ya dan zauna kaɗan, sai ya ƙara tashi, sai ya zamanto cewa ya yi huɗuba ta biyu ɗin.
Eh.
Yawwa, a huɗuba ta biyu ɗin ita ma waɗannan abubuwan zai faɗa.
Eh.
Illa iyaka a wajen ainihin wato ainihin salati ɗin nan, sai ya zamanto cewa ya yi salati ga imamai na Ahlul Bait alaihimus salam.
Na'am.
Na'am, ya faɗo su gaba ɗayansu. To a taƙaice dai zai yi huɗuba tsakanin salloli ɗin nan, yawwa, guda biyu.
Haka ne. Na'am. Na'am. Haka ne.
Na'am.
To sai na'am.
To ce tambayar da kuka yi na ainihin
Eh.
menene aka ta?
Makaruha, akwai makaruhi ko kuma haram da ba a so ga ita wannan sallah ɗin.
Yauwa, akwai makaruhai da ya zamanto cewa ba a so mutum ya ai, wato idan aka zo ita wannan sallah ta idi ɗin ba a son mutum ya aikata waɗannan abubuwa ɗin.
Eh. To.
Daga cikin waɗannan makaruhai ɗin shine mutum ba a son ya ɗau makami.
To.
Domin al'amari ne da ake so na ainihin samun aminci.
To afwan. Umar Hassan daga Sudan. Malam Umar Hassan daga Sudan.
Barka.
Barka da shan ruwa, shan ruwa lafiya?
Mun kalau.
Alhamdulillah. Ko me ake tafe da shi?
Lafiya kalau, alhamdulillah wallahi.
Masha Allah. Ko me ake tafe da shi?
Barka kalau. Malam Adam, ina gaida kai, na gaida Malam Ibrahim.
To alhamdulillah, mun gode.
Alhamdulillah wallahi.
Alhamdulillah, mun gode sosai.
Alhamdulillah, abin da yake ce shi kwanan baya wancan makon ne tambaya ta yani wanda suke yin salatar tahajjud yani da mikrofon.
Aha, microphone.
Yake so a faɗa min yaya yani ra'ayi a wannan yani shi suke tahajjud da mikrofon suke yin.
Haka ne. To na'am, to kuma mu muna da tambaya.
Ai shi ne tambayin abin da nake tafe da shi.
Na'am. To afwan, muna da tambaya.
Wancan dole an zo za a faɗa faɗan zai mun yani ai
Na'am.
insha Allah.
Na'am.
Barakallahu fikum.
Haka ne. To muna tambaya a wane site ne kuke samu, a wane site? An ce in tambaye ku haka. Ta katse. Na'am, wanda aha, ana magana kan makaruhat da ko haram.
To su waɗannan makruhat ɗin kamar yadda muka fara yin bayanin su shine cewa kada a fita da makami.
Na'am. Eh.
Sannan kuma don sai idan kuma ana cikin barazana ne, to kaga wannan guraren da ya zamanto ana yin haka.
Eh.
Sannan kuma ba a son mutum ya nafila kafin sallar idi ɗin, kuma ba a son mutum ya nafila bayan sallar idi ɗin.
To haka ne.
Ana son mutum ya bari har sai rana ta yi zawali sai ya nafila.
Haka ne. To na'am. To Malam Auwal daga Benin, afwan.
Alo?
Hello, Malam Auwal daga Benin, barka da yamma, an sha ruwa lafiya? Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Barka da shan ruwa.
Lafiya bawo Aiki ya ƙoƙari ya ibada.
To alhamdulillah, Allah ya karɓa mana. Ko me yake tafe da shi Malam Awwal?
Barka da ya haƙuri.
Alhamdulillah.
Allah karɓa mana.
Amin.
Ina tambaya ne bisa kan wajen huɗuban.
To.
Bisa kan mu da sauran ku da kamar mazabobi, ina ga akwai wasu bambanci ya kamata ku bambanta mana fa. Saboda akwai wanda huɗuba a je kafin a sallah.
Eh.
Kafin a je sallar idi, akwai kuma wanda sai an yi sallar idi an gama ake huɗuba.
Eh.
Wacce ce wadda mazala sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi, kuma wacce ce ta makaranta ta ɗalibai, wacce ce kamata ku ɗauka?
To insha Allah mun gode. No. To Malam Idris daga Libya. To ta katse afan. To malam, a gurguje ko za a kammala bayanin shi Mustapha. Ana batun makaruhi ne a ɗau makami ko haramun ne?
Yawa makaruhi ne a ɗau makami.
Na'am.
Sannan kuma sai wajen magana yin nafila da ainihin kafin yin nafila da kafin ta matuƙar rana ba ta yi zawali ba.
Haka ne.
Amma a nan an yi istithna'i banda masallacin Annabi. Idan mutumin da yake Madina, to ana so mustahabbi ne shi, mustahabbi ne kafin ya tafi ya fita zuwa sallar idi din, to ana son ya yi sallah a masallacin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
To afwan. Malam Suleiman daga Ghana. Hello? Malam Suleiman daga Ghana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, barka da yamma, an sha ruwa lafiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ko me ake tafe da shi Malam Suleiman?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Lafiya lau malam.
Na'am, ko me ake tafe da shi?
Ya kuri. Akwai ɗan tambaya ne a
Na'am. Hello? Ikon Allah ta katse. Na'am. To a gurguje dai haka. Na'am.
Na'am.
Nafila aka ce ita ma makaruhi ne ko? Sai dai a masallacin Annabi.
Na'am. Yauwa, shi masa idan mutum a Madina yake, to kaga kafin ya fita sallar idi din sai ya je masallaci ya sallah raka'a biyu, sai kuma ya tafi masallacin idi din.
Eh. Na'am. Haka ne. To.
Yauwa, wannan kenan.
Na'am.
Sannan abu na gaba kuma, na'am, daga cikin yau, na'am, daga cikin makaruhat na, na'am, ko kuma yauwa abu na gaba daga cikin makaruhat din na wannan masallaci, ko kuma ce makaruhat din ma guda uku kenan muka faɗa, ko ma guda biyu a cikin makaruhat na wannan sallah din.
Eh. Makaruhat. Eh. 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 Kawai. Na'am. Na'am. Eh.
Sannan daga cikin abin da wancan ma ba mu faɗa ba daga cikin mustahabbai akwai maganan cewa mutum ma ana son shi wanda zai yi huɗubar juma'a ɗin ya zamana cewa a ɗau mambari a kai masa can, ko kuma ma abin da ya fi a yi masa mambari a can na ƙasa.
Eh. Eh. To.
A yi masa mambari a can wajen sallar idin kuma na ƙasa.
To a tara ƙasa kenan haka.
Yauwa, a kwaɓa ƙasa misalin a yi masa mambarin da shi. To harka ce gaba ɗayanta ta menene?
Tawadu.
Ta tawazu, ta ƙasƙantar da kai ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
Haka ne. Haka ne.
Na'am.
To sai abu na ƙarshe kusan abin da muke tambaya gare ku gafarta malam, idan mutum ya zo a makare wajen sallah ɗin ya tarar liman ya yi wasu kabarbari ɗin haka misali ko an gama raka'a ɗaya kuna makamancin haka, to ya zai riski sallar tashi, ya zai kammala sallar tashi?
To idan mutum ya zo ya tarar da limami ya yi wasu kabbarori, ana abin da zai yi sai ya bi liman.
Eh. Na'am.
Idan liman ya tafi ruku'u, kafin ya bi liman ruku'u sai ya yo waɗannan kabarbari ɗin.
Eh. Eh. To ko da babu na ƙudi.
Yauwa.
Na'am. Malam afwan, Malam Salisu daga Sahil Hajj. Hello? To ta katse. Na'am. In ya zo ya samu liman ya.
Mutum in ya zo ya sami liman sai ya bi shi. Idan liman misali ya tarar limami ya yi kabbarori guda uku, to in ya zo kawai sai ya kabbara harama ya bi shi.
Mhm. Na'am. Haka ne.
Don haka idan liman ya tafi ruku'u sai ya yo kabarbarinsa guda uku da suka wuce shi.
To.
Idan ya ga zai iya yin addu'a ko da Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad ne kafin liman ya ɗago sai ya yi.
Eh. Mm.
In kuma ya ga ba zai iya ba, lokaci ba zai ishe shi ba, sai ya kabbabarin Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ba sai ya yi addu'a ba, sai ya bi Shi limami ɗin.
Eh. Haka ne. To.
Idan ma hakan ba za ta yiwu ba, ya ji kafin ma ya kabbara ɗaya biyu limami ya ɗago, to ana abin da ya fi ya sallarsa shi kaɗai.
Oho, ba sai ya bi liman ɗin ba.
Sai ya rabu da liman ɗin, sai ya ci gaba da sallarsa shi kaɗai.
Aha. Haka ne.
Na'am.
To to assalamu alaikum. Ɗan uwa daga Libya. Hello. To ta yanke. To kusan alhamdulillah kusan abin da muka zo da shi shine. To sai tambaya haka wacce aka turo ta layinmu na WhatsApp. Ɗan uwa Malam Jamilu daga Kazaure yake cewa akwai wani ɗan uwa haka wanda kamar ya sa masa tambaya ne cewa zakatul fitr ko kuma zakar fidda kai tana kan wanda yake ya mallaki abincin shekara. To shi kuma matsayinsa na ma'aikacin gwamnati sai ya ga bai mallaki wannan abincin, wanda haka sai ya ɗau shekaru baya bayarwa. To amma a zaman mu na da ya gabata kafin wannan zama din sai aka bayyana cewa ma'aikacin gwamnati shi ma yana cikin wanda yake da ma'unatu sana.
Yauwa.
Yawwa, to ya afwan, bari mu amsa wannan.
Ka ga bil
Na'am, hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Abin da hawa lafiya ko?
Alhamdulillah, an sha ruwa lafiya. Ko me yake tafe da shi?
Eh, abin da nake kai shi ka san muna nan tun da kan Libya ne, saboda sai muka nan ka san shi.
Na'am. Ikon Allah ta katse. To shi yana ya sa tambayo masa ne cewa to bayan an yi wannan zama na cikin satin da ya gabata ko zaman mu da ya gabata kafin wannan, sai muka bayanin cewa ma'aikacin gwamnati ma yana cikin wanda ya mallaki abincin shekara.
Haka ne. To za mu bi tambayoyin ne a jere waɗanda aka yi ko kuma ba wata tambaya da aka yi kafin sa?
To shi ne yake tambayar hukuncin. A shi ne da wanda kamar ta zo kafin a buɗe waya.
To,
Shi ne me hukuncin shekarun da ya yi bai fitar ba yake tambaya.
ala ayyi halin a nan abin da idan yana da iko ɗin, abin da ya fi masa ihtiyadi shine wato ainihin ya bayar da wannan, ya bayar da zakkan nan.
Na'am. Ya rama kenan.
Amma duk da cewa akwai wanda fatawa ɗin da take nuna cewa lallai idan mutum bai fitar da ita a lokacinta ba, kamar fatawar Sayyid Qa'id, ba wai zai zo ya ba da ko ba ma ta wasu shekaru ba, ta wannan shekara ɗin.
To afwan. Suleiman daga Sahel Aji ko? Hello?
Ya samu larura ngana ya azumi ya wuce shi bai ramka a wani zagayo.
Hello, ko za a faru daga farko? Ko za a sake faruwa da farko?
Wanda ya samu larura ngana bai samu.
Ikon Allah. Yau. Layukan suna katsewa. Na'am.
To shine yauwa shine cewa idan mutum bai fitar da ita a lokacinta ba, to abin da ya fi shine ya fitar da ita amma ba da nufin cewa ya rama ba.
To bisa fatawar Said Ka'id idan lokacin ta ya wuce. Eh. To.
Ya fitar da ita ba da nufin cewa ya rama ba, da nufin cewa fata raja'in cewa ya samu abin da ake samu.
To na ladan da ya kamata su.
Yauwa, to kaga a haka tunda zai fitar ba da nufin ramuwa ba, ba kuma daman bai ba da ita akan lokacinta ba, to wannan shine hukuncinta.
To.
Yauwa.
Na'am.
Mustapha, wa alaikum salam. Malam, barka da shan ruwa.
Na'am.
Malam Mustapha daga Libya.
Ah, muna lafiya.
Alhamdulillah. Kuma yake tafe da shi?
Muna lafiya.
Alhamdulillah.
An sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah. Ko za a rage sautin talabijin?
Barka ka dai, muna lafiya ne ko. Sannun ku da ƙoƙari da faɗakarwa da kuke na musulunci.
Na.
Wata talabijin ko? To bari in rage shi kaɗan.
Yawwa, eh. Na.
Yanzu insha Allah. Ina ni na'am. Eh, kana ji ko malam?
Eh, ina jin ku malam.
A kana ji ko?
Eh.
Eh, ni ina da tambaya ne bisa ga shi'a wannan. Ni hakikan ni ba dan shi'a ba ne, amma kuma ma sauraron ku ne ko da wani lokaci.
To alhamdulillah.
To na ji ana maganganu a kai kamar abubuwa, ni ba mai ilimi ba ne ko ba malami ba ne ko ba haka ba.
Na'am.
Amma kamar ina jin maganganun da mutane suke yi kamar yan shi'a ba su yarda da sauran sahabbai ba da sauransu. Kuma na ji ana cewa masallaci wanda su ɗakin Ka'aba ma suna da wani masallaci wanda sun ka yi a can Iran wanda suke sun ka ɗaukaka shi kamar shi ma masallaci ne sun ka maida shi kamar ɗakin Ka'aba. Ni kuma ina ganin kuma masallaci ana nuno shi ga telebijin, ina gani ne ko da wani lokaci.
To.
Nake so ni in tambaya in ji masallaci wannan da kuma irin maganganun da mutane suke yi na cewa shi a kamar ba su da sahabbai ba.
Eh.
Kuma ni ina jin sauraron wa'azi, ina sauraron wa'azi ko da lokaci na ku, ko da lokaci ina tare da ku, yanzu haka ma ina tare da ku.
Eh.
Amma kuma ni biyu Allah da ni ji ana kira sai na gani ban gane su ba, ko ba a kai gare su ba ne ko ya ne, ni ban sani ba. Kuma ina neman dai a bani tarihin masallacin nan da aka cewa wanda nake ganin ana gudawa ga telebijin ko da wani lokaci.
Haka ne.
To shi kenan.
Ta fahimce ni malam ko?
To
Haka ne, mun gane. To Allah ya saka da alkhairi, mun gode.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To insha Allah mun gode sosai.
Muna tare da ku ko da wani lokaci insha Allah.
To alhamdulillah, Allah ya kasance tare da mu gaba ɗaya. Na'am. To kusan shi Malam Jamil da Kazaure abin da ya shafi zakatul fitr da bai fitar ba, bisa fatawar Sayyid Ali Khamenei yana iya raja'i, yana iya fitarwa kenan, amma ba da matsayin ramuwa ba.
yawa, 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 na'am, na'am,
Haka ne, amma ba wajibi ne dai akan sa sai ya rama ba kenan.
na'am.
Haka ne?
Yawa shine zai fitar, zai fitar da abin da bai biya ba, amma ba da nufin ramuwa ba.
Eh. Eh, bai bayar ba shekarun baya. Haka ne.
Yauwa, da nufin, yauwa.
Bisa fatawarsa. To shi ma wajibi ne ya ce sai mutum ɗin ya fitar ko kuwa dai?
Yauwa shine abin da ya faɗa kamar wajibi ne ya fitar amma ba da nufin ramuwa ba.
Mhm. To na'am, haka ne.
Yauwa.
To Allah sa mai tambaya ya gamsu, kuma dai yana da kyau sai a koma ga marja'in da ake taƙalidi da shi, tunda abu ne wanda babu fatawa ko babu nassi za a ce kenan ko.
Na'am, yauwa.
Na'am. To sai ɗan uwa daga Sudan wanda ya magana kusan an ba da amsa ma ya sake tambaya cewa kan masu sa microphone ko kuma mu ne ba mu fahimci tambayar tashi ba.
To dai kamar mun ba da amsar wannan tambayar cewa muka ce idan wurare da ake wannan ƙararrawar maraji sun yi magana akan wannan.
Kamar ta katse. Eh. Eh, shine an ba da amsa.
Idan gurare ne da sun saba daman watan Ramadana in ya kama zai zama na kowa ya buɗe, ana ba ma bacci ake ba, kowane ana ta hidindimu da wannan, kowa yana buɗewa, wancan ya yi karatu, wancan ya buɗe sifika ya yi karatu, wancan ya kaza, wancan ya kaza.
Eh. Mm. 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 Eh.
To kaga wannan babu matsala.
Haka ne.
Tunda mutane kamar su suka haɗu, kamar wani ittifaki suka sun yarda da haka.
Afwan. Na'am. Malam Sunusi daga Libya. Hello? Hello, Malam Sunusi daga Libya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Barka da yamma, an sha ruwa lafiya? Ko me ake tafe da shi?
Masha alhamdulillah.
Masha Allah.
Ya aiki.
Alhamdulillah, ko me ake tafe da shi?
Ina tambaya ne akan sitta min Shawwal, ina so ƙara mahaske akan.
To.
Ina tambaya akan sitta min Shawwal.
Tambaya kan?
Sitta min Shawwal.
Malam ko kun ji?
Na ji abin da yake faɗa, na fahimci.
To insha Allah. Kan me yake?
Azumi guda shida da ake yi.
To, sitta Shawwal kenan.
Eh.
Na'am. Hello? Assalamu alaikum. Ɗan uwa daga Najeriya. Hello? Barista daga Najeriya. Hello?
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da yamma, an sha ruwa lafiya? Ko me ake?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da yamma, barka da shan ruwa.
Alhamdulillah, yana ma babban malaminmu
Masha Allah. Na'am, muna jin ku. Hello? Ikon Allah, kamar ta katse ka. Hello?
soyuwa na fitar da zakatul fitar haka.
Na'am, sai dai magana ta yanke yanzu ta dawo. Ko me aka ce, me ake cewa?
Ko za a ɗan maimaita?
Ko za a dan maimaita abin da aka ce? Ko za a maimaita abin da aka faɗa? Na'am. Barista, ko za a maimaita tambaya din?
Abinda nake cewa, wani lokaci ya fi soyuwa na fitar da zakatul fitar?
To, na'am. To insha Allah. To, mun gode insha Allah.
Insha Allah.
Aha.
Insha Allah ta tashi lafiya. Ina yi malam barka da ƙoƙari, Allah saka da alkhairi.
A to mun gode insha Allah.
To, mun gode malam. Mu ma muna muku fatan alkhairi.
Na'am.
Na'am. To insha Allah. To kusan muna ba masu kira haƙuri haka saboda ƙarancin lokaci. Insha Allah za mu yi ƙoƙari ba da amsa abin da aka.
To,
Aha, to sai muna maganar abin nan ne ko microphone kusan dai an ba da amsa gaskiya satin da ya wuce.
yauwa mun ba da amsa. In guri da suka haɗu ne zaman sun saba suna haka to ba matsala.
Eh. Haka ne.
Kamar mutane su suka yi ittifaki a kansu, kamar sun yarda ne a aikace.
Haka ne. Haka ne.
Amma guri wanda babu wannan al'ada ɗin, kawai mutum ya zo wa mutane ya buɗe musu sifika, to lallai akwai zalunci a cikin wannan Kuma Allah bai yarda a bauta masa da zaluntar wani ba.
Eh. Mm.
Yawwa, sannan sai wannan tambaya ɗin ta bari wannan ta ƙarshe da ita gajeriya ce kafin mu ba wancan ɗin ta wajen lokacin.
Haka ne. Eh, akwai tambayar. Eh.
Mun ce wanda zai je sallar idi, to abin da shine kafin ya tafi sallar idi sai ya fitar da zakar.
Eh. Haka ne.
Wanda kuma ba zai Yawwa, wanda kuma ba zai je ba har zuwa Har zuwa zawali na ranar sallah.
Shine lokaci mafi soyuwa. Zawali.
To yawwa, don haka yawwa, yawwa shi yawwa.
Yana lokaci ne, ma'ana daga sanda aka ce an ga wata zuwa zawali ga wanda ba zai je sallar idi ba. Wanda kuma zai je sallar idi da abun nan.
Na'am. To sai kuma wannan da ya tambaya akan cewa Shi'a an ce ba su yarda da masallaci ba, yana da kyau a ɗan ba mu lokaci minti 2 3 mu ba da wannan amsa ɗin.
Haka. Eh, to lallai sun ce mana lokaci ya abun nan zuwa zama, to amma dai a gurguje.
To shine wannan da ya kamata mutane su sani.
Eh.
Duk lokacin da aka ce maka Shi'a suna da aƙida kaza, wanda ya gaya maka mummunar aƙida da ya dangana ta da Shi'a, kada ka yadda.
Eh.
Ka samu haƙiƙanin ma'abota abin ka tambaye su.
Haka ne.
Na farko, ƙarya da ake cewa Shi'a suna da wata Ka'aba daban.
Eh.
Ka'aba dai da aka sani wacce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambace ta a Qur'ani, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan hudan lil alamin. Wannan masallaci na Ka'aba din nan ita ce dai Ka'aba duk wani musulmin duniya. Da haka Shi'a a matsayinsu na musulmai su ma sun wannan ita ce alƙiblarsu.
Wanda ya shaida da la ilaha illallah.
Na ɗaya kenan.
Haka ne. To afwan wannan.
Sannan kuma guraren da aka saba ake ganin kamar wai ko Husainiya, mutum yana da dama ya gina ɗaki ya yi taro, ko ba haka ba?
Eh. Eh.
Ba ana gina hall hall na taro ba?
Haka ne.
To su ma kamar haka akan gina wasu gurare da nufin cewa wannan gurare ne da ake karanta tarihin kisan da aka yi wa Imam Husaini.
Eh.
Sunansa Husainiya, ba masallaci ba ne.
Haka ne.
Yauwa, amma in Allah ya kai mu zama na gaba za mu yi ƙoƙari.
Haka ne. To afwan.
Akwai ranar Litinin ko? Yawa.
Yauwa, to masu kallon mu, kusan nan ne muka kawo ƙarshe saboda ƙurewar lokaci. Sauran tambayoyin insha Allah zama na gaba za mu yi ƙoƙari mu ba da amsar su. Sannan muna yi muku albishir cewa akwai makamancin irin wannan zama na hukunce-hukunce. Kasantuwar azumin ya zo ƙarshe, lallai akwai zama da aka ƙara mana guda ɗaya ranar Litinin insha Allah a irin wannan lokaci ɗin. Na haka masu tambayoyi da abun nan da mudakala ko kuma ba da shawarwari, to sai a shirya ranar Litinin insha Allah za a buɗe. Muna da zama na musamman a wannan rana ɗin. To a madadin ni da na gabatar, Abdullah Adam, da shi babban baƙonmu Malam Ibrahim Abdullah Ahmad, muna muku fatan alkhairi da fatan sake saduwa a zama na gaba ranar Litinin mai zuwa insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
نحن شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.